Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa. Barkamu da yan uwa masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a taƙaice. Idan ba a manta ba, a zaman mu da ya gabata mun yi magana akan yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shigo Madina da kuma yadda ya tsara zaman mutanen garin Madina, inda ya kawo ƙarshen matsalolin da ke tsakanin mutanen Madina, wato al'as wal Khazraj kenan, ya kuma ƙulla yan uwantaka tsakanin mutanen garin Madina da mutanen garin Makka, wato al-ta'akhi kenan, wato tsakanin muhajirin wal ansar, da kuma yadda hakan ya yi tasiri wajen haɗa kan mutanen nan, yadda kuma hakan ya yi tasiri wajen kawo wato yan uwantaka, da kuma yadda hakan ya yi tasiri wajen haɗa kan waɗannan mutanen. Hakanan mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara abin da aka fi sani da constitution ɗin Madina, wato as-sahifa kenan, wanda a cikinta aka tsara yadda ya kamata kowa ya zauna tsakanin musulmai da Yahudawa, a kuma tsara cewa musulmai ba su cutar da Yahudawa ba, Yahudawa ma ba su cutar da musulmai ba. Haka da wani zai shigo garin Madina da niyyar cutar da Yahudawa, ko kuma wani ya shigo garin Madina da niyyar cutar da musulmi, duka za su haɗu su ga cewa hakan bai faru ba. Wanda wannan, kamar yadda muka ambata a wancan karan, yana nuna mana ba laifi ba ne a yi sulhu tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara irin wannan sulhun. Kuma ba laifi ba ne a zauna lafiya tsakanin wanda ba musulmi da wanda yake musulmi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara yin wannan. Kuma wannan yana ƙara nuna mana irin san zaman lafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi. Amma duk da san zaman lafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi, kafiran Makka ba su ƙyale shi ba. Duk da cewa ya baro garinsu, ba a garin sa yake zaune ba, amma ba su ƙyale shi ba, sai da suka ci gaba da takalar shi. A cikin hanyoyin da suka yi ƙoƙari akwai wato ƙoƙarin su tunzura kafiran da suka rage cikin Laraba wanda ba su karɓi musulunci ba kenan a garin Madina, na su fito su yaƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda har suka tsoratar da su da cewa idan ba su yi hakan ba, su za su zo su yaƙe su. Hakan wato ya kawo tashin hankali a garin Madina, inda ƙabilun Larabawa suka rabe zuwa biyu. Waɗanda suka rage ba su karɓi musulunci ba a cikinsu suka zamo a wari ɗaya, waɗanda kuma suka karɓi musulunci suka kasance wato a ɓangare ɗaya. Aka kusa wato a haɗu da juna a yaƙi juna. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da hikimarsa da kuma son zaman lafiyarsa ya zo ya shiga tsakani, ya nuna musu wannan ba wani alheri zai kawo mana ba. Muna zaune gari ɗaya, mu zo kuma muna yaƙar juna, wace riba za mu samu? Mutanen Makka suna can garinsu, ko kuma kun zo nan sun tunzura ku, kuna ta yaƙar juna. Bayan hakan ne, bayan Ƙuraishawa sun ga cewa wannan haƙar tasu bata cimma ruwa ba, yin hakan ne ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tunanin cewa fa ya kamata a tsaye da Ƙuraishawa akan iyakarsu, wato ya kamata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka musu birki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da hanyoyi da dama wajen ganin cewa wato ya kawo ƙarshen irin barazanar da Ƙuraishawa suka kawo mai. Daga cikin hanyoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da su akwai ƙaƙaba musu takunkumin karya tattalin arziki. Idan ba mu manta ba, Ƙuraishawa sun kasance sukan tafi da tijarar su zuwa garin Sham, kuma sun kasance idan za su tafi wannan tijarar sukan bi ta garin Madina. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi wajen ya ga cewa ya kawo musu cikas a wannan tijarar da suke yi. Saboda me? Saboda dama da musulmi za su baro garin Madina, saboda me? Saboda lokacin da musulmi za su baro garin Makka, duk wata dukiya da suka mallaka, ba kunya ba tsoron Allah, kafiran Makka suka karɓa waɗannan dukiyar, suka yi sama da faɗi da su, suka yi fulo da waɗannan dukiyoyin kaman dukiyoyinsu ne. Mutanen Makka waɗanda suka fita tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dalilin haka suka isa garin Madina a matsayin talakawa. Wannan ya sanya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk lokacin da ya ji labarin wani ayari na Ƙurayshawa ya zo wucewa garin Madina, yakan shirya don ya tari wannan ayarin, Ko za a samu a rage wa musulmai asarar da suka yi da waɗannan dukiyoyin da suka bari a garin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fita da dama don ya samu ya ga ya cimma wannan abin, wanda duka waɗannan fitar da aka yi ba wadda aka samu nasara, saboda Ƙuraishawa ganin faruwar wannan abin sun yi ta ƙoƙarin su ga cewa labari bai ga annabi ba, sun samu suna tsira da kyar. Wanda a irin wannan fitar ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita saboda ya tari wani ayari na mutanen Makka wanda Abu Sufyan yake wato yi wa jagora. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fita taron wannan ayari, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fita taron wannan ayarin, lokacin da ya baro garin Makka, ayarin ya samu nasarar kubuce masa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dakon wannan ayarin zuwa lokacin da zai dawo. Ko da ya ji labarin ayarin da yana dawowa da garin Sham, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da sahabbai wadda yawansu ya kai 314 don su tari wannan ayarin. Da Abu Sufyan ya ji labarin fitowa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya aika wa mutanen garin Makka, yake faɗa musu: "Ku fito ku kare ayarinku, domin ga Muhammad tare da mutanen shi sun fito saboda su kassara wannan ayarin." Wannan ya sanya mutanen garin Makka suka yi gangami cikin gaggawa, suka fito da mutanen da suka kai 950, suka nufo wato garin Madina, saboda suka cewa sun kuɓutar da wannan ayarin nasu. Wannan ya yi sanadin haɗuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka a yaƙin da aka fi sani da yaƙin Badar, duk da cewa ba a tsara za a haɗu ba. Wanda wannan yaƙin an yi shi ne a wato shekara ta biyu bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya ba wa musulmai nasara akan kafirai, an kassara su, an kashe manya-manya da kuma gima-giman kafirai. Cikinsa akwai Abu Jahal, akwai Utba ibn Rabi'a, akwai Shayba ibn Rabi'a, akwai Al-Walid ibn Utba ibn Rabi'a, akwai Umayyah ibn Khalaf da sauran gingima gingiman kafirai da Makka take da shi. Wannan yaƙi ya yi tasiri sosai, inda ya karya Ƙuraishawa, ya kuma nuna wa duniya irin ƙarfin da musulunci yake da shi. Bayan wannan yaƙin an yi wasu yaƙuƙuwa da dama wanda suke da tasiri a rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikinsu akwai yaƙin da ya biyo bayan wannan yaƙin, wanda wannan yaƙi ne sanadiyarsa, inda bayan shekara ɗaya da yin wannan yaƙin, Ƙuraishawa suka fito da runduna ta mutum 3,000 don su zo su ɗau fansar abin da ya faru da su a wannan yaƙin. Wannan shi ya kai ga yin yaƙin, wato yaƙin Uhudu, wanda aka yi shi a bayan garin Madina a kusa da dutsen da aka fi sani da dutsen Uhudu, wanda a wannan yaƙin musulmai kamar yadda suka ci nasara a farko, a yaƙin farko kenan, wannan karan ma sun fara yaƙin da nasara, inda suka kassara kafirai, har ya kai ga kafirai sun fara gudu, musulmai sun fara ɗiban ganima na abubuwan da suka zo da shi. Sai dai a lokacin da musulmai suka fara ɗiban wannan ganiman ne sai wani abu ya faru wanda ya canja akalar tafiyar wannan yaƙi. Domin kafin a fara yaƙin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi wasu zaratan maharba daga cikin sahabbansa, ya ɗora su a wani dutse da aka san shi da Jabalu Ainain, wanda yanzu muke kiran shi da Jabalu Ruma. Ya umarce su da su kula da musulmi, kada su bari kafirai su samu daman kewayowa su kewaye su, wato sanya su a tsakiya kenan, saboda adadin musulmi a wannan lokacin bai wuce 700 ba, adadin kafirai kuma wajen 3,000 ne. Sai dai kash, ko da aka fara ɗiban ganima, wasu daga cikin waɗannan mutanen sai suka sauko daga dutsen, suka saba wa umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ba ƙaramin abu ba ne a gun Allah. Hakan da suka yi yasa Allah subhanahu wataala ya ba wa kafirai nasara a kansu, wanda yaƙin ya juya, kafirai suka ci nasara akan musulmi, aka kashe fiye da mutanen da suka kai, aka kashe sahabbai fiye da, wato fiye da sahabbai 70, aka raunata da yawa daga cikinsu, ciki har da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana ba mu wani darasi mai girma, yana kuma ba mu wani solution, wato yana kuma ba mu wani magani ga matsalolin da muke ciki yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya jawo runduna. Runduna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda shi yake jagoranta, Amma da suka saba wa Allah, suka saba wa umarnin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba su, sai Allah ya ba wa kafirai nasara a kansu. Ina ga kuma rundunar da ba ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bace, ba Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam yake jagorantar ta. Lallai idan wannan runduna ta saba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hakika Allah zai ba wa kafirai nasara a kanta. Wannan shine abin da yake faruwa da mu a wannan zamani. Idan muka dubi rayuwarmu gaba ɗaya, za mu ga wurare da dama da muke saba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tun daga kasuwancinmu, zamantakewanmu, da kuma ta'amulin da muke yi da mutane, da ma yadda wato muke tafiyar da rayuwarmu. Za mu ga cikin dukkan waɗannan abubuwan, kai har ma da ibada da muke yi, za mu ga muna saba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wurare da dama. To dan me Allah ba zai sa kafirai su nasara akan mu ba, tunda har annabin shi da kuma manyan mutanen da suke tare da shi, wato sahabbai, da suka yi kuskure, sai da Allah subhanahu wataala ya ba wa kafirai nasara akan su? Matukar muna son Allah ya ba mu nasara akan waɗanda muke tare da su, to fa dole ne mu koma wa abin da waɗancan mutanen suka koma gare shi. Domin bayan an yi wannan yaƙin, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu wannan kuskuren da suka yi, ba su sake ƙoƙarin saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa ma duk wasu yaƙuƙuwan da suka yi a baya, duk wasu yaƙuƙuwan da suka yi bayan wannan, suka zamo masu nasara, har suka ci nasara, suka kafa musulunci a Jaziratul Arab, har ya fantsama ya fita daga Jaziratul Arab, suka kai lokacin da suka zama wato su ne ƙarfi, wato su ne kuwa, su ne wato world power na duniya gaba ɗaya. Yadda shugaban musulmai a wannan lokacin ya kai lokacin da shi ne yake shugabancin ƙasashen da suke tsakanin can ƙasar Faransa har zuwa ƙasar China na wannan zamani. Wannan kuma ba kuma ya kawo haka ba sai komawa da suka yi ga bin tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma dama Imam Malik ya faɗa mana, lan yusliha akhir hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha, wato ba abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara farkonta. Banda yaƙin Uhudu, a cikin yaƙuƙuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yaƙuƙuwa masu tasiri, akwai yaƙin Khandak. Yaƙin Khandak, wanda akan kira shi da Ghazwatul Ahzab, an yi shi ne a shekara ta 5. Dalilin wannan yaƙi kuwa, Yahudawan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kora daga garin Madina sakamakon saba alƙawarin da suka yi, su ne suka yi tafi suka dinga mai gangami, suka tafi Makka, suka tattaro mutanen garin Makka, suka tafi gun kabilar Ghatafan, suka tattaro su, suka umarce da suka tattaro su, suka nemi da zo su taimaka musu su ga sun tumɓuke musulunci a garin Madina. Wanda dalilin haka mutane wanda yawan su ya kai 10,000 suka nufo garin Madina, suka nufo garin Madina domin su ga cewa sun tumɓuke musulunci. Wanda a wannan lokacin mutanen ma da suke Madina, an ka haɗa hadda yara hadda mata, yawansu bai kai wannan 10,000 ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin tahowarsu, Annabi ya tara sahabban shi, ya nemi shawararsu kamar yadda ya saba, saboda shi ba shugaba ba ne mai kama karya, ba shugaba ba ne diktatori, ba dictatorial shugaba ba ne, mutum ne wato mai ba wa kowa dama ya gwada basirar shi saboda a ci gaba, a ciyar da al'umma gaba, a tafi tare, a tsira tare. A wannan taron da aka yi, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda aka fi sani da Salman al-Farisi, wanda mutum ne da ya tau daga ƙasar Farisa, wanda mutum ne da ya tau daga ƙasar Farisa, wanda mutum ne da ya tau daga ƙasar Farisa wajen neman addinin gaskiya har ya iso garin Madina, ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya imani da shi, sai ya ba da shawara yake cewa, mu mun kasance a garin Farisa, idan muka samu kanmu cikin wannan yanayi, mukan kewaye garinmu da gwalalo, wato akan tona rami a kewaye garin da shi. Nan da nan da ya ba da wannan shawarar, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi na'am da wannan shawarar, ya umarci sahabban shi da a tona wannan gwalalan a kewaye garin Madina. Kamar yadda muka san, garin Madina yana kewaye da alharra, wato baƙaƙen duwatsu, wanda waɗannan baƙaƙen duwatsun suna da kaifin yadda dawaki da kuma wato raƙuma ba za su iya tafiya a kansu ba. Sau haka wannan ɓangaren da ke da waɗannan harar, wato baƙaƙen duwatsun, ba a bi ta wannan ɓangaren ba, wato ba a bi ta kan wannan ɓangaren ba, sai ɓangaren da yake a buɗe inda runduna ta iya shigowa.
Wanda ɓangaren yana nan yanzu a wuraren da aka fi sani da almasajidu saba'a ko kuma sab'u masajid. A nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi suka yi aiki tukuru wajen ganin cewa sun tona wannan ramin, wanda rami ne mai tsayi, mai kuma rami ne mai zurfi, mai kuma faɗi, wanda doki ko raƙumi ko ma ɗan adam ba za su iya tsallaka shi cikin sauƙi ba. Wannan fikira ce da Salman al-Farisi ya kawo, wanda kuma fikira ce da ba ta musulmi ba ce, fikira ce ta mutanen Farisa masu bautar wuta, wanda wannan zai nuna ma addinin musulunci addini ne na wayayyu, addini ne wayayye, ba addini ba ne ba ƙauye, addini ne wayayye da duk inda ya ga wani abin da yake da amfani, matuƙar bai saba ma shari'ar musulunci ba, yakan ɗauke shi amfani da shi. Wannan yake nuna mana ba laifi ba ne mu ga wani tsari na kafirai wanda wannan tsarin bai saba ma addinin mu ba, mu ɗauke shi mu yi amfani da shi. Wannan yake ƙara nuna mana ba laifi ba ne idan kafirai suka yi wani abu, mu ɗau wannan abu mu amfana da shi, matuƙar bai saba wa addinin mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam dalilin yin wannan ramin ya sanya da kafirai suka zo suka kasa cin nasarar wannan yaƙin, suka kewaye garin na tsawon kwana 24 a ƙaunin wasu malamai. Wasu malaman kuma suka ce sun kewaye wannan garin na tsawon wato kwana 30. Da ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa musulmai nasara, ya turo wata iska mai ƙarfi wadda ta jijjige hemomin da kafiran suke zaune a ciki, wato sansanin da suka yi kenan. Allah kuma ya sanya musu tsoro, nan da nan suka tattara ya nasu ya nasu suka bar garin Madina. Wanda wannan yaƙin yana da muhimmanci sosai, domin daga wannan yaƙin ne wato tsarin yaƙin ya canza, wato matsayin da musulmi suke a kai na da na kasancewarsu masu kariya kafirai da ke kawo hari, sai ya canja, sai kuma musulmai ne suke kawo hari, su ne suke wato kaiwa kafirai hari a gidansu, kamar yadda su ne suke kaiwa. Wannan yaƙin shi ya canja matsayin da musulmai suke ciki na mudafi'un, wato waɗanda suke defending kenan, wanda ake kawo musu hari su kare kansu, suka koma su ne suke kai harin, sai dai kafirai su kare kansu. Banda wannan yaƙin, a cikin yaƙuƙuwa masu muhimmanci akwai Ghazwatul Hudaybiyya. Ghazwatul Hudaybiyya, sanadin wannan yaƙin ba kuma ba ne illa wani mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mafarki cewa ya shiga garin Makka yana mai umara. Mun kuma san cewa mafarkin annabawa wahayi ne. Dalilin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara sahabban shi wanda adadin su ya kai 1500, ya nufi garin Makka domin ya shiga ciki, ya nufi garin Makka domin ya je ya yi wannan umarar. Sai dai bai samu damar shiga ba saboda kafirai sun tsaya tsayin daka, sun ce ba za su taɓa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ba. A nan ne sahabbai suka ƙara nuna irin ƙaunar da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ƙara nuna irin yadda suka ba da jininsu, suka ba da kansu domin kare addinin musulunci da kuma isar da shi ko ina. Suka yi wani abu da aka fi sani da bai'atul Ridwan, inda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a akan cewa ba za su taɓa gudu ba ko da me zai faru. Wanda dalilin wannan bai'ar ba kuma ya kawo ta ba illa abin da ya faru ga Sayyidina Uthman, saboda Annabi ya tura shi garin Makka dan ya musu bayanin cewa ba fa yaƙi ba ne ya kawo ni, na zo umara ne. Ko da ya shiga garin Makka sai suka tsare shi. Wannan abin ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabban shi, aka yi wannan bai'ar, aka yi wannan caffar, wanda wannan caffar ta tsorata kafirai sosai domin sanin irin yadda musulmai suka yi imani da addini, yadda kuma suke a shirye su yi duk abin da ya kamata su yi saboda su ba shi kariya. Wannan yasa suka turo wakilai saboda a tattauna a kawo ƙarshen wannan abin, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na'am da wannan tattaunawar. Aka tattauna, aka rubuta, aka tattauna, aka rubuta takarda ta yarjejeniya wanda ta ƙunshi wasu abubuwa masu muhimmanci. Cikin abin da wannan takarda ta kunsa akwai wato sulhu tsakanin musulmi, wato ba za a yi yaƙi ba na tsawon shekara 10. Sannan wannan takarda ta ƙunshi cewa musulmi suna da damar su yi ƙawance da kowace ƙabila suka ga dama. Kowace ƙabila ce take son ta yi ƙawance da musulmi, za ta iya ƙawance da su. Hakanan kowace ƙabila ta yi niyyar ƙawance da Qurayshawa za ta yi kawance da su. Hakanan Qurayshawa ba za su cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani wanda yake kawance da shi ba, shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai cutar da su ba, ba kuma zai cutar da wani da yake kawance da Qurayshawa ba. Wannan yaƙin, wannan sulhu da aka yi shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya raɗa ma suna da al-fathul mubin, wato gagaruman nasara. Dan me Allah subhanahu wa ta'ala ya kira wannan a matsayin gagaruman nasara? Domin dalilin wannan sulhun ne musulmai suka samu damar fita su yaɗa addinin su ba tare da tsoron komai ba. Kuma dalilin wannan sulhun ne aka samu aka yi wato ghazwatu al-fath, wanda ita ce shine yaƙin da aka ci nasara akan kafirai gaba ɗaya, wato kafiran Makka, aka kuma buɗe ƙofa na shigowar mutane cikin addinin musulunci baki ɗaya. Domin Qurayshawa ba su cika wannan alkawarin nasu ba, sun saba alkawarin da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun taimakawa kabilar Bakr wadda take kawance da su dan ta yaƙi kabilar Khuza'a wadda take kawance da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa runduna dan ya taimakawa waɗannan da aka zalunta, ya yaƙi mutanen garin Makka, ya ci nasara a kansu, aka yi abin da aka fi sani da al-Fath, wato Fathu Makka kenan. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan fath din, ya kau da duk wani gunki da yake Makka. Hakanan ya sanya Bilal ya hau kan ɗakin Ka'aba ya kira sallah, ya kuma sa aka tattaro mai dukan Qurayshawa. A lokacin da aka tattaro su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su yake cewa, ya ku Qurayshawa, me kuke tsammanin zan muku? Sanin irin halin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma irin tausayin da yake da shi da kuma irin karamcin da yake da shi, Qurayshawa ba su firgita ba, sai suka ce, ai ba abin da muke tsammani da gare ka illa alheri, domin kai dan uwa ne mai karamci kuma dan dan uwanmu ne mai karamci. Ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa musu yake cewa, idhabu fa antum mutlaqa, wato ku tafi na idhabu fa antum mutlaqa, wato ku tafi na yanta ku, ba wani abin da zan muku. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, sarkin rahma. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan wanda Allah subhanahu wataala ya raɗa masa cewa shi kanshi aiken shi rahama ne ga mutane. Na tabbatar da kai ne ko kuma ni ne ko wani ire-irenmu irin haka ta faru da shi, mutanen da suka azabtar da kai tun kana cikin su tsawon shekaru 10, bayan ma ka fita daga cikin su ba su ƙyale ka ba, sun ci gaba da bita da kulli, sun ci gaba da kawo ma matsala, ka samu dama ka ci nasara a kansu, shin za ka ƙyale su? Ba ƙaramin imani ba ne sa ƙyale su. Wanda hakan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi saboda irin rahmar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da ita da kuma irin san zaman lafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi. A duka duka nan lokaci ya mana halin shi, za mu dakata a nan sai kuma haɗuwa da za mu yi nan gaba. Kafin wannan lokacin, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.